Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Rashin Dace wanda Hafsat Muhammad Arabi wato Miskin ta rubuta. A shirin da ya gabata mun tsaya wajen da Abdul ya je wajen Mai Jidda har take tambayar sa kuka yake. To sai ku kasance tare da ni, Aisha Shehu Maman Twins, domin jin ci gaban labarin. Rashin Dace, babi na 16. Gashi nan kana kuka, tsallaka ce mata hanci yayi. No, I am not crying. Yes, you are. Shigowar ummanta ne ya katse su, tausayinsu ne ya kama ta da diyar tata. Ka je daɗin kuna neman ka. Kallon ta yayi tare da murmushi wacce ta fi kuka ciwo. Ina zuwa, be careful. To sai ka shigo. Kallon ummanta da ke ciro food flask cikin basket take, tunanin ta da ya fita umma za ta yi mata faɗa, amma sai ta ga akasin hakan. Oya, ci abinci. Nan fate ne Fa'iza makwabciyarki ta aiko. Na san in na barki ba ci zaki yi ba, baki son cin abinci. Kallon umman nata take tana murmushi. Umma, wai yaushe zan koma gida? Ni ban jin ciwo ba, ta faɗa a shagwabe. Kallon ta umman ta yi ta ɗan harare ta. Kin ga ban son wani dogon magana, su sun san aiki su da yaushe za su sallame ki, don haka buɗe min bakin na baki. Buɗe baki ta yi, umman ta sa mata sosai, zuciyar umma ke mata zafi. Dauriya kawai take a wannan lokacin, yar ta ta ɗaya tilo a ce za ta mutu. Duk sanda abin ya faɗo mata sai gabanta ya faɗi saboda tsananin tashin hankali da take ciki da wannan mungun labarin. Kamar wasa ko an yi sa'a Mai Jidda ta ci sosai a hannun umma. Hani ko da ta shigo ta yi mamakin yadda Mai Jidda ta ci abincin da yawa a hannun umma. Sannan anti ganar ma yanzu suka zo ita da Fa'iza suna nan tare waje. Kallon Hani ta yi da murmushi, Allah sarki Nur, ko Allah ya sa ta bar ta bacci jiya. Ya baki ce su shigo ba? Umma ta faɗa sanda ta bahani da ido. Ka je ki da shirme. Hani, sai an ce zaki ce ta shigo. Murmushi Hani ta yi ta fita, bara ni ce su shigo. Bata jima da fita ba suka shigo tare, Hani ɗauke da Nur wacce tunda ta hango momin ta fara mika hannu. Mami, mami, ta faɗa cikin tsamin muryarta. Kai ma Mai Jidda ita aka yi har ta mika hannu za ta karɓe ta, umma ta yi mahani wata tsawa wacce su duka sai da suka bi ta da kallo. Baki gabata da lafiya ba, ki riƙe mata ita kar ta dame ta. Sanin halin umman yasa Hani san bata damu ba, inda sabo su duka sun saba don bata da sauƙi sam. A cikin iyayensu ko su ma mazan tsoronta suke, bare kuma mata. Tab yan uwanta. Kuka na ta sa sai an bar ta ta je gun mominta. Aiko nan umma ta koro su ɗakin don ko kaɗan ba ta son abin da zai damu ‘yarta ko ya tada mata hankali sam. Kallon Mai Jidda ta yi, tabbas ta san tana son ɗaukar ‘yarta. Jiyawa ta yi ta riko hannunta, ki bari sai jikinki ya ƙara ƙwari kin ji. Murmushi Mai Jidda ta yi, bata ce komai ba. Nan umma ta yi ta ɗan janta da hira kaɗan har ta samu bacci. Ganin ta yi bacci ya sa umma ta bata ta bar ta ita ma, amma sai da ta yi kuka saboda sun kasa jurewa ta yi. Gashi ba ta so a gane ta kasa jurewa, sai da ta wanke fuskar ta tsaf a toilet kafin ta fito. Su uku ne zaune gun bishiyar inda baka jin maganar kowa sai ta daɗi da yake ta ma Abdul nasihohi. Kaga yanzu Mai Jidda na buƙatar kulawar ka fiye da da, kuma bayan haka ba zan ce don ita yar uwarka ce baka dawo da ita ita kaɗai ba. Wannan son kai ne. Na kira kanin baban Rukayya mun yi magana, zuwa dare ya ce za ta dawo. Ka ci gaba da haƙuri kamar yadda na faɗa maka. Kaji, na san ka da haƙuri, to ka ƙara akan gaskiya. A'a, ya bar wannan yarinyar Rukayya, don duk abin da zai tashi hankalin Mai Jidda ban su. Kallon umma da tana zuwa ta afka musu zance yayi. Yanzu Hajara ina ma yara faɗa kina shiga don baki da kunya. Shin ita Hauwar yarki ce ke kaɗai? Kar ki manta yadda Abdul yake da ɗa a gona, haka take ‘yata ce, kuma na kira su ‘ya'ya ma. Mun yanke shawarar da canza masa gida kawai, tunda already na faɗa miki tun a mota. Mai Gwal ya bashi mata, kin san Mai Gwal abokin na ne tun muna yara, banda girma da ya raba mu, amma mun tsaye da zancen komai, duka matansa ne. Amma a yanzu Hauwa dole a sauya mata gida tunda ba ta da isasshen lafiya, in ya so amarya ya sa ta ɗakin ta. Shiru ta yi, sanin ba wuya zai iya ba ta kunya. Abdul kuwa jin auren Amina ya ji gabansa na faɗuwa. Tun abin da ya faru tsakaninsu wanda bai da masaniya a kai sam. Nan dai daɗi yi ta musu nasiha har da Kabir ɗin, inda ƙarshe ya sallame su kan su je su duba Yasmin su duka. Amma sam umma ta ƙi yarda, sai dai in za su dawo su dawo mata da su Ikram, amma ba za ta duba Yasmin ba.
Haka suka tafi tare da Daddy. Su Akram na ganin shi da gudu suka yi kan shiga, ɗan tsoho ga ɗan tsoho. Dariya yayi yana runguma jikokin nasa cikin jin daɗi. Yasmin na zaune tana cin biskit. Ganin Daddy ya sa ta tashi daga kan gadon ta tsuguna ta gaishe shi cikin girmamawa. Haka kawai yake son nutsuwar yarinyar a cikin yaran 'yan uwansu. Duka cikin jin daɗi da fara'a ya amsa, "Sannu da aiki Hafsat, Allah ya miki albarka." "Amin Daddy, ya mai jikin?" "Da sauƙi." Tashi yayi daga kan yar kujerar robar da ke gaban gadon. Ya shafa kan Yasmin, "Sannu kin ji kakata." Mika mai hannu sai ya ɗauke ta, ganin hannu da bandeji ya sa bai ɗauke ta ba. Ai kuwa ta sa kuka. "A'a mata mai kuka." Dariya Ikram ta yi, "Ni ko kaga bana kuka." Kallon ta yi tare da jawo ta jikin shi. "A ke kam aikin girma matas, kukan me zaki yi?" "La daɗin Daddy, wallahi tana kuka sosai ma." Hararar shi Ikram ta yi, "Ina ruwanka?" Gwalo ya mata inda suka shiga ƙoƙarin faɗa. Sai da daɗin ya tsawatar masu. Sun jima suna hira, daga ƙarshe Daddy ya musu sallama. Shi ma Abdul nan yake shaida ma Hafsat Rukayya za ta dawo sai ta anshe ta. Yayi ta mata godiya, sun ba ta so yadda yake ta mata godiyar ba, don a tunaninta dolenta ne, aikinta ne. Kusan 8 FM a ƙofar gidan su Rukayya ya mababba Hamisu inda ya shiga cikin gidan a gadaranci. "Assalamu alaikum, ina mutan gidan?" Safina ce ta amsa da sauri inda Momi ta dalla mata harara. Nan take jikinta yi sanyi, ta ja bakinta ta yi shiru. "Kuna ciki ashe?" ya faɗa sanda ya gansa a tsakar gidan shimfiɗa kan tabarma. Mutum da gidansa dama ina zai je in bai zauna ciki ba? Murmushi ya yi girgiza kai, mai hali dai baya fasa halinsa, mu je zuwa in tusa na hura wuta. Kallonsa ta yi sanda ya jawo kujera ya zauna. Nan su Rukayya suka gaggaishe sa. "Wai Hamisu, me ya kawo ka gidan nan?" Kallon ta yayi ya ɗauki ya mai da duban sa kun Rukayya. "Ke shi kika zama fitinanniya haka kike son kashe auren ki ko?" Girgiza kanta da ke ƙasa ta yi, "A lallai ka ce har sa idawa sun kai ma labari. To wallahi a her ɗinka Hamisu." Kallon ta yi nan take fara'ar da ya shigo da ita ta ɗauke, ya kalle ta, "Maza tashi ki je ki ɗauko kayan ki mu tafi nan ma." Sai da Momi ta yi magana, "Wallahi ba inda za ta. Idan kin isa ki hana, maza tashi ki je ki kuma." Yadda yi maganar sai da ya tsorata Rukayya. Safina ce ta tattaɓo ta nan da sauri ta tashi, "Kar ki kuskura ki bi shi, dan kika bi shi sai na saba miki." Murna ce far zuciyar Rukayya, shiga ɗakin ta yi ta haɗo 'yan kayan ta. "Wuce mu je," ya faɗa sanda ya tashi. "Tashi," Umma ta yi. "Hamisu, ba na son yadda kake shiga harkata, wallahi ka kiyaye ni." Dariya ya tuntsire da shi, tana ji tana gani suka fita shi da Rukayya. Aisha da ke zaune cikin wata mota tana hangowa, wannan tsohon ya zo ya yi halinsa kenan. Saurayin ne ya kalle ta, wani tsoho ya tambaye ta a kunyace, ta ɗan taɓa baki. "Ba komai baby, yanzu ya kamata ki zo mu je ki sha ice cream ɗin, kin ji baby na?" Murmushi ta yi, "Alright baby, mu je kawai." Kallon ta yi, "Ba za ki faɗa a gida ba?" Murmushi ta yi, "Karka damu, ba komai." Jin abin da ta faɗa ya sa ya lashe lips ɗinsa, don irin 'yan matan da yake so ne. Kwana ɗaya kenan da haɗuwarsu, yau ya fara zuwa taɗi har ta bi shi. Daɗi ne fal cikin ran Aisha, ta yi new cat mai kuɗi mai mota, lallai ta yi sa'a, gashi daga zuwa sai outing. Tunda ya ja motar bai tsaya ko ina ba sai bakin wani hotel. Kallon sa ta yi sanda ya yi parking, "Sorry baby, wallahi na manta ATM card ɗina duk suna ciki." "Ba komai, ka ɗauko mana." A ran ta ko murmushi ta yi, wai shi a dole zai maida ta 'yar yarinya dan ya ganta ƙarama. Har ya fita ya rufe ƙofar sai ya ƙara buɗewa, "Ko za ki raka na? Kar na barki ke kaɗai, if you don't mind." Aiko ba tare da ta bashi amsa ba ta fito. Nan take ci gaba da wage baki yana tafe tana bin shi a baya. A reception ya tsaya ya karɓa key, inda budurwar da ke tsaye gun ta bi shi da ido. Sanda wata ta nufo ta bayan su Aisha sun wuce ta ƙarasa gunta. "Are you thinking of what I am thinking?" Murmushi ɗayar ta, "Why not if Hajiya Amina Katim is want to look good." Oh. Dariya su duka suka yi. "Anyway, she too she dey bring another man. Oh, let the boy enjoy oh." Tafawa suka yi tare. "But this Ajmal fine oh. Are you here to gossip about your guest? Or what are you being paid for?" Nan take duk su biyun suka tsorata. "Sorry sir." Nan suka yi ta bashi haƙuri, daga ƙarshe ya musu wani ɗayar ta koma gun aikinta ita ma. "Me kake zuwa yi a hotel?" Murmushi yayi ya sosa kai. "Idan aiki ya min yawa nake zuwa. Zauna ki huta mana." Murmushi ta yi ta nemi bakin gadon ta zauna. Cire yar saman rigarsa yayi. "I think zan sauya riga ma kawai.
Ita dai kallonsa tana tunanin ta inda zai bullo mata. Zuwa yayi firij ya ɗauko mata Five Alive ya zuba mata ya miƙa mata. Ko da ta karɓa sai ta ajiye kan bedside ɗin ta mai murmushi. Shi ma murmushi ya mata. Shiru suka yi na 'yan minutes ya kalle ta ta yi shiru. Baki jin zafi? Ki cire mayafin mana. Kan ta yi magana har ya haura kan bed ɗin ta bayanta. A hankali ya fara cire mata yana yi yana shafa sassan wuyanta. Lumshe idanunta ta yi saboda wani irin daɗi da take ji. Ganin yadda ta saki yasa ya fara shafa saman kirjinta a hankali yayin da lips ɗin shi ke yawo a sassan wuyanta. A hankali ya dulmiya hannayensa cikin rigarta kawai ta sake kwanto bayanta duka a jikinsa, inda ya yi nasarar cafko 'yan lips ɗinta ya fara kissing ɗinsu. Kamar wasu abubuwan nasu ya yi ta zurfi, inda ƙarshe ya raba ta da dukkan abin da ke jikinta. Nan suka yi ta ba juna mamaki, har a ran shi bai zata ta san waɗannan abubuwan ba, a tunaninsa irin yaran nan ne da ba su san komai ba. Amma sai ta bashi mamaki don sosai ta yi ta gwada mai abubuwa, inda kowannensu ya baje fasahar shi ma ɗan uwansa, banda nishin su da sambatu ba abin da kake ji. Sun shafa kusan 2 hours. Daga ƙarshe suka yi wanka suka fito, inda yake ganin ya samu 'yar hutawa saboda ya samu yadda yake so sosai. Dama baby yake bi da bili, in ba su yi niyya ba a yi ta wulaƙanta shi, don canjin da baby ta bashi ya je ya mata siya. Ya maida ta gida. Ko da ta shiga gida kusan past 11, amma san momi ba ta yi faɗa ba ganin ledojin da ke hannun Aisha. To masu saurare, bari mu dakata a nan, sai mu kasance tare da ni da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.